أحسن اختيار الزاد، ويا شقاوة من ضيع نفسه ونسي يوم المعاد. أحمد ربي على نعمة الظاهرة والباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله، له الخلق والأمر وإليه المصير يوم الحشر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كل حياته جهاد وعمل، فما زال يعبد ربه حتى حضره الأجل، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين كل دهرهم رمضان. فما كان دخوله يزيد من اجتهادهم، وما كان خروجه ينقص منه، صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى، فإن خير الزاد التقوى الله. عباد الله، كنتم في شهر رمضان والبركة، تصومون نهاره وتقومون من ليله، وتقومون من ليله وتتقربون إلى ربكم بأنواع القربات، طمعا في ثوابه وخوفا من عقابه. ثم انتهت تلك الأيام وقطعتم بها مرحلة من حياتكم لن تعودوا إليهم، لن تعودوا إليهم، وإنما يبقى لكم ما أودعتموهم فيها من خير أو شر. وهكذا كل أيام العمر مراحل تقطعونها يوما بعد يوم في طريقكم إلى الدار الآخرة، فيها تنقص من أعماركم ومقربكم من آجالكم، ويحفظ عليكم ما عملتم فيها، ما عملت من خير محضرة، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
اتقوا الله سبحانه وتعالى يا عباد الله لعلكم تفلحون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. 'Yan uwa musulmi, wannan huɗuba tana karantar da mu cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda yake juya dare da yini, kuma shi yake juya zamunna. Kamar wannan zamani, in ya zo ya wuce sai wani ya taho, wannan in ya zo ya wuce sai wani ya taho. Shi Allah masani ne bisa ga dukkan komi, kuma shi Allah mai iko ne bisa ga dukkan komi, kuma kowane aiki Allah ya kiyaye shi gaba. Kuma Allah ya sanya duniya wato ta zamo wurin biɗa ce wato ga lahira. Nan duniya na ake biɗar gobe alkiyama game da ayyukan da bawa yake yi a nan. In ya yi ayyukan ƙwarai, wato don gobe lahirarsa. In ya yi miyagun ayyuka, don gobe lahirarsa. Nan ne arzikin mutum yake na gobe ɗin, kuma nan ne bawa yake zaɓen irin abin da yake so ya aikata don ya samu nasara gobe kiyama. Kuma nan ne taɓewar bawa take, in ya bi son zuciya ta yi ta ayyuka na sabo, bai damu da kiyamarsa ba, ya mance da dukkan ayyuka na alheri da Allah da manzo suka umarce shi da yi, bai yi ba. Ina godiya ga Ubangiji na wanda yake ni'ima ga bayansa, kuma na shaida lallai ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai shike ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida lallai Muhammadu bawansa na kuma manzonsa na. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma su tabbata ga manzansa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su bisa ga kyautatawa zuwa ranar sakamako. Ya ku bayan Allah, kun kasance kuna cikin watan azumi mai alharma da yawa kuma mai yawan albarka. Kuna yin azuminsa da rana, kuma kuna tsayuwa cikin wannan wata da daddare. Wato kuna kusanta zuwa ga Allah da ayyukanku na ibada waɗannan da kuke yi cikin daren. Waɗansu na sallah da dare, wani na karatu, wani na istighfari, wani na duk dai ayyuka na baɗar rahamar Allah. Kun kasance kuna yin su. Kun kasance kuna yin su, wato da nau'uka na ayyuka daban-daban don tsammanin samun yardar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, don kuma tsoron azabarsa. Sannan kuma wannan watan ya zo ya ƙare, wato kuka bar duk waɗannan ayyuka, kuka shiga kuma cikin wani lokaci, wanga lokacin da muke ciki, wanda shi ba Ramadana ba ne. Wannan wata ko wannan lokaci, aikin ku takaitacce na bisa ga aikin da kun kai watan can da ya wuce. Watan can da ya wuce ana lullumka muku ladar ibada, amma wannan wata yanzu ladar ibada guda aka baka, ba kamar ladar ibadar sha'a Ramadana ba. In ka yi aiki na alheri, lada guda za a baka. 'Yan uwa musulmi, saboda haka Sai an matsa ƙaimi, an ɗaura ɗamara sosai, an yawaita ayyuka na ibada. In kana son a lumka ma, wato sai ka yi aiki so biyu. Misali, in lada, in za ka ba da sadaka ɗan dabino guda watan ga, za a baka lada guda yanzu. In kana son lada biyu, sai ka ba da ɗan dabino biyu misali. Haka abubuwan suke ta tahiya. Don haka mu yi ƙoƙari mu ɗaure ɗamara, mu yaƙi shaiɗan, mu yawaita ayyuka na alheri domin kada mu yi hasara. Allah ya kare mu. Shi shaiɗan koyo shi son yake yi a ja da baya ga ayyuka na alheri, wato domin hasara ta tabbata ga mutum. Watan can da ya wuce an kame shaiɗan, an ɗaure shi, amma watan ga yanzu an banye shaiɗan, suna nan cikin mutane suna yawatawa, suna kai mutane ga ayyuka na saɓo. Idan ka ga yanzu wani wuri ana aikin saɓo, to shaiɗan da jama'a ta ana nan wurin, ana nan wurin. Yanzu sallar Juma'a ta muka, yanzu waɗansu mutane na can kasuwa, ba ruwansu da wannan ibadar, abin da suke faɗa su samu kuɗi.